Yau topic ɗin da za mu yi topic ne akan bank account. Bank account. Bank account ɗin da kika sani na sani shine bankin da muke zuwa mu je mu ajiye kuɗi, mu depositin kuɗi ko mu je mu karɓa kuɗi, ko shine account. To ba shi nake nufi ba, ina magana account ɗin lahira. Ni abin da nake nufi kenan, account ɗin lahira. Cikin ni'ima da ikon Allah da martabarsa da kimarsa ya yi mu musulmai. Wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shi ya kawo ni garin Jama'are. Wannan zumunta da Allah ya haɗa mu tsakaninmu da ku shine ya kawo ni Jama'are. Ga kuma murna, yar uwa ta samu mijin aure. Cikin irin abubuwan da muke fuskanta, I'm only hoping wannan platform ɗin zai bata wata ta natsu cewa Allah subhanahu wataala ya so ta da wata ni'ima na musamman, keɓantacciyar ni'ima na musamman, shine ba ta miji. Idan muka lura irin mutuwan da ake yi yanzu a halin da muke ciki, irin mutuwan da ake yanzu abin tsoro ne. Ki ga yanzu yanzu mutum yana nan kawai an ce goro ya shaƙe ta, ya zama gawa. Ku ga yanzu mutum ya ɗauki biredi da muka sani na shati ya zama gawa. Mu ga yanzu yanzu ki rabu da mata, yanzu yanzu nan ki rabu da ita, kuna sallama, to zan same ki a gida, ashe kwanakin ta ya ƙare, ko kuma ke da ke tafiya naki ya ƙare. Tambaya ta anan shine, wace irin hidima kike anticipating a kabarin ki ko a gaban Allah subhanahu wataala? Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa mu yi wa kawunan mu hisabi kafin a mana. Does that mean dukkan mu nan mun taɓa nutsuwa mun yi wa kawunan mu hisabi kafin a mana? Ga mu dai Allah ya yi mana ni'ima ba irin na mata magabata ba, duk da mun san cewa ba za mu taɓa yin daraja da kima irin nasu ba, amma ba irin nasu ba. Ki duba ki gani, kina da injin niƙa, ga wutan electricity, ga ruwan famfo, ga injin wanki, ga injin wanke-wanke, ga iron, ga almajiri na miki wanki, yana miki shara, yana ga house girl, ga waye, amma still ba ma bin Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam. Cikin account ɗinki kin taɓa tunani ta yaya mala'ikan mutuwa zai zo ya ɗauki ranki? Kin tana wannan? Cikin account ɗinki kin taɓa tunanin cewa da wani siffa zai zo? Kin da tunanin cewa su waye za su kai ki su binne ki? Kin taɓa tunanin cewa waye zai taya ki hira a cikin kabari? Kin taɓa tunanin cewa ta yaya Munkar da Nakir za su fuskance ki? Kin taɓa tunanin cewa yau ɗin nan a rayuwar aure na, idan an banni, aure ne wanda mijina zai yi alfahari da shi, ko kuma aure ne wanda zan lalace? Kin taɓa tunanin cewa amanan ƴaƴa da aka baki amana ne wanda zaki tsaya a gaban Allah subhanahu wataala ki ji sakat a kansu? Kin taɓa wannan tunanin? Mun waye gari yanzu cikin problems ɗin da muke encountering, mata mu ne sata, mu ne zina, mu ne maɗigo, mu ne ƙarya, mu ne ha'inci, zalunci, hasada, jiji da kai, riyar, shirka, annamimanci, gori, rowa, duk abubuwa mun koma kan nan. Yau muna gani ana mana magana kamar ba a mana. Uwa ce wanda take koya wa 'ya'yanta lalata. Yau an waye gari uwa ce take shaye-shaye. Yau an waye gari uwa ce mace wanda ake alfahari da ke, wanda Allah subhanahu wataala ya baki daraja daban-daban, wanda aka kira ki a cikin Alkur'ani, kina da sura kacokar wanda ake kira suratul Nisa Alkur'ani. Ke ce mace wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya baki daraja uku, ya ba wa mace ɗaya, ya ba wa namiji ɗaya. Ke ce mace wanda in aka miki tarbiyya, mahaifinki ko guardian ɗinki ko wanki ne in ya miki tarbiyya, aka fara daga mutum uku, mace uku, aka zo biyu, ko da mai ɗaya ne aka ta yi aka tarbiyya har ta tafi gidan aure, za a baki aljanna. Na sallallahu ya ce za mu shiga aljanna da ni da wanda yau mace mata tarbiyya kamar haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira mu kayan karau, spacious ya kira mu. Yau sai gashi mun waye gari ana auren, muna zuwa muna murna, mu yi kwalliya, mu ji daɗi. Yanzu kowa ya ga wannan amarya ya san dai auren soyayya za ta yi. Fuskanta cleared, zuciyanta na yi mata daɗi, tana son ta yi auren. Amma me plans ɗin auren shine problem ɗin. What are her plans game da auren? That is just the problem. Tana so ta yi aure, tana murna, tana kaza. Su waye ne backbones ɗin aurenta? Me manufan auratayyata? Menene outcome ɗin auratayyata? That's the problem. Su waye role models ɗinta a auren?
These are questions you're supposed to ask yourself because before going into matrimony. So nawa muka taba za muka taba wannan? Yau mun zo ƴaƴanmu karkab ba za mu aurar da su ba, cikin matsalolin ba za mu aurar da su ba. Ke ana maganan yaya mace za ta zama role model da Allah subhanahu wataala yake cewa taskunu ilaiha, wannan nutsuwan a samu a cikin wannan matan. Are you thinking of that? Tunaninki shine duk inda maganin mata yake, anan ne nutsuwan take. So ƴaƴanmu suka karkata a wurin. Babu iya miya, babu iya tuwo, babu iya magana, ba ladabi da biyayya, ba ibada, ba sanin darajar makota, ba zumunci, ba sanin darajar dangi. Duka wannan baya kan teburinmu, duk an zubar da shi. Bayan nan, daga maganin mata, abin da kika sani shine yanda zaki ki mallake shi. Out of yanayinki, tunanin da kike shine yanda zaki mallake shi, ta yaya zaki ki mallake shi. Kina tunanin wani ƙato yana zaune a can gurin, mai zuwa bayan gida kaman ki, mai cin tuwo kaman ki, kina ganin kaman solution ɗin rayuwanki yana hannunsa. Ya shi ma yana neman abincin da zai ci ne fa, ya zauna ya kafa ƙarya da rayuwan ƙarya ke. Kina ganin wannan shine solution ɗinki saboda baki san Allah ba. Wannan shine matsalan. Da kin san Allah, wallahi ba za ki wannan ba. Amarya, ina miki farin ciki, ina miki murna na samun miji. Cikin abin da zaki samu a wannan account da yake Allah ya baki, gagaruman achievement samun miji yau. Sai dai matsala ta guda ɗaya shine ba za ki taɓa samun wannan nutsuwan ko mijin ya samu wannan nutsuwan da ke ba sai kin nutsu, kin san cewa wani irin miji ne kika aura. Idan muka lura, maza da yawa, mata da yawa suna yaƙi da Juwairiya. Kullum abin da za a buɗe baki a faɗa shine ta cika son maza, ta cika son maza, aure yanzu maza sun kaza, maza sun yi kaza. Ba kuma zan daina ba, dan ni na imani da Allah, aure rufin asiri ne wa ni Juwairiya. Wallahi aure rufin asiri ne wa ni Juwairiya, domin duk kuɗina, duk kimata, duk martabata, duk darajata, idan ba ina ƙarƙashin kulawan namiji bane, I'm equal as zero. Domin ya mace mutuncinta da kimata da darajarta ba zai taɓa cika ba sai tana ƙarƙashin kulawan mahaifinta ko kulawan ɗanta ko kulawan wanta ko ƙaninta ko kulawan mijinta. Wannan dole ne. Babu yadda za ki yi rayuwa kina a matsayinki na ya mace babu kulawan waɗannan mutane a kanki, wallahi ƙarya ne. So problem ɗin shine waye mijinki, wane irin miji kika zaɓa ko aka zaɓan miki, me manufan aurenki, me kuma niyan auratayyarki. Kulli yaumin muna zuwa islamiyya ana innamal a'malu binniyat, innamal a'malu binniyat, innamal a'malu binniyat. Kin ɗauke shi a karatu, baki ɗauke shi a abin da zai amfana da ke ba. Aurenki yau ba za ki taɓa yin aure ba, tunanin da kike yi shine auren nan da zaki kawai saboda Maimuna ta yi, Murja ta yi, shine kawai. Uwa tana zaune tana ƙirga akwatunan da aka kawo Murja da Maimuna. Wannan abin da za ta sami kenan. So ke tunaninki shine event ɗin kawai. Tunaninki shine event ɗin da za a yi shine kawai. Kin samu mai ɗan kuɗi, baki san wani irin business yake yi ba, ba abin da ya dame ki, kawai abin da ake so ne a yi biki a ga akwatunan nan an zo. Kina ganin wannan abun da za a zo a tsaye da mijin da zaki aura, ko a tsaye da ke, ko a tsaye da iyayenki akan amanan da Allah subhanahu wataala ya baki a nan, kina gani wasa ne? Mu duba mu gani. Idan kina son ki san wannan, duk abin da zaki in an ambace shi ibada, matuƙar abin da zaki ba kya tunanin kabarinki, ba kya tunanin tsayuwar kiyama, ba kya tunanin gamawa da duniya da lafiya, ki samu lahira, to wallahi ya zama aikin banza. Shi yasa ne maganan account. Menene zaki accounting gobe before Allah subhanahu wataala? Me kika depositing? Me kika depositing? Wani abu ne ya kamata ki tambayi kanki, me kika depositing? Sallan kin tabbatar da sallah ne wanda za a karɓa? Azumin ki azumi ne wanda aka karɓa? Zumuncin ki na gaske ne? Ibadan da kike a garin aure da gaske kike yi, ko kuma wasa kawai kike yi? Wayannan abubuwan ya kamata ki tambaye kanki tun baki je ko ina ba. Da wannan nake gaya wa amarya ta saurare ni da kyau, ta saurare ni. Ni idan ni ne amaryar nan, in ni ne amaryar nan, ran da aka ce an ɗaura min aure, ana nan zan shiga ɗaki ƙurya in yi sujada sujudun shukur, Gode wa Ubangiji rahama da ya bai sa zina na yi ba, ban yi abun kunya ba, Allah ya rufa min asiri, yau an ɗaura min aure. Ina daga cikin wanda za a kira su matan aure yau, alhamdulillah. Ke da kike gidan kike zaune a matsayin ki na mace, kina gidan auren, kina ganin kaman ba kya son wannan auren, wata tana waje tana son wannan auren. So da farko sai ki nema qualities ɗin da zai zauna da ke a gidan aure. Sai ki nema qualities ɗin da zai zauna da ke a gidan aure. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana Julaibibi ya taɓa zuwa ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun san muna zuwa Islamiyya, Julaibibi guntu ne, wada, hadisai da yawa sun zo suka ce mummuna. Wata rana Julaibib sai ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam Madina, ya ce ya Rasulullah, ina ce wanda ya bi Allah ya bi sunnan ma'aiki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shi zai shiga aljanna. Ya ce ƙwarai da gaske. Ya ce ya Rasulullah, na nema aure a garin Madina na rasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya sai ya nuna masa wani gida, ya ce je ka can gidan, ka je ka nema aure a can, ka ce ni na ce ka zo ka nema aure a gidan. Yana zuwa da mai gidan ya zo ya yi sallama, ya yi sallama, mai gida ya fito ya gan shi tunda kowa ya san shi, ya tambaye shi ya ce masa Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya turo ni ya ce in zo in nemi aure a wannan gidan. Sai baban yarinya sai fara murna, ya yi ta murna, yana ta murna, yana ta murna. Sai Julaibibi ya fahimci cewa ba za ku zo mana yanzu ku dame mu da surutu ba, kun zo latti bai dame ku ba, mutane suna kuma ku dame da surutu, ba za mu ɗauka ba. Da ya ga murnan ya yi yawa sai ya ce kai, ba fa Annabi ba ne yake son yarka, ni ne nake son yarka. Ya ji mamaki, ya shiga gida ya je ya samu matarsa don su yi shawara. Sai yarinyan ta fito, sai ta ce baba da mama, na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya turo Julaibibi ya zo ya nemi aure na, kuma zan yi, domin Allah subhanahu wataala yana cewa wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran am yakuna lakum al-khiyaratu min amrihi wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan mubin. Baya daga mumini namiji ko mumina mace idan Allah da manzansa suka hukunta wani al'amari ki ce ko ya ce yana da wani zabi, duk wanda ya haka ya yi bata a bayyane. Wannan dalilin yasa ta aure shi. Muna ganewa, an ɗaura aure ba a kai ko ina ba, ya tafi kasuwa ya je ya siyo mata abin daɗi ya kawo mata. Sai aka fara hayya alal jihad, hayya alal jihad. Sai ya ɗauki kuɗin ya siya abu, ya siya makamin da zai ba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya siya, ya ɓuya a kasuwa, ya dinga bin Annabi sallallahu alaihi wasallam tawagarsa har aka je yaƙi. Bayan yaƙi, yana daga sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam idan an gama yaƙi ya ɗaga wannan gawan ya ce ya shahada ko bai shahada ba, ɗan aljanna ne ko ba ɗan aljanna ba ne. Sai kawai can sai ga gawan Julaibibi a kwance. Ya juya ya tambaya sahabbai ya ce wancan kaman gawan Julaibib. Suka ce ya Rasulullahi, gawan Julaibibi ne, Julaibibin da muka bar shi ya ɗaura aure shine wannan. Eh, ya daga gawan Julaibib. Kafin a kashe Julaibibi sai da ya kashe arna guda bakwai. Ya daga shi ya ce Julaibibi ɗan aljanna ne, ya yi shahada. Matar da ya aura wanda bai ganta ba ma ita ma 'yar aljanna ce. Mamanta da babanta su ma 'yan aljanna ne. Wannan aure ya yi riba ko bai yi ba? Dan Allah auren nan ya yi riba ko bai yi ba? Now, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu yi aure mu hayayyafa, zai yi alfahari da abin da muka hayayyafa ranar gobe kiyama. Tambayan da nake mana shine wani irin aure zai yi alfahari da shi kuma wani aihuwa za a alfahari da shi? Farko na yi maganar niyya. Idan niyyan auren ki dama don wani abu ne amarya ba don Allah da manzo sallallahu alaihi, ki ƙoƙari ki ji tsoron Allah ki canza niyyarki. Ki sani cewa aure ibada ne, ba yanda kike son shi zaki ba, ba yanda mijinki yake so zaki ba, yanda Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam suka sharanta zaki aure. Wannan miji naki, na yi imani da Allah, an yi bincike a kansa, an san waye shi. Idan an faɗaɗa bincike har masallacin da yake sallah an sani, dan nan ne kuskuren yake. Yanzu ba a wani bincike akan ɗa namiji sai ya kwafsa miki tukunna, sai bayan shekara sai a dawo ce baya sallah. Sai bayan lokaci kaɗan sai a dawo a ce dama ashe ɗan iska ne. Sai bayan lokaci kaza a ce kaza kaza, dama wani irin bincike aka yi a kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana istihara.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu addu'o'i. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu kamun kai, nutsuwa da sanin ya kamata. Irin binciken da ake yi, bayan bincike da aka yi a kansa shi mijin, an yi a danginsu, inda yake aiki, dole sai an tura an je an yi bincike, because zai iya tashi a Jama'are yau a san shi da rayuwar Jama'are, gobe ya tafi wani aiki a Lagos ko ya koma wani garin, ya canza abokanai, ya canza hali, ba a sani ba. So dole a bincike inda yake aiki. Abin da ya biyo baya shine sana'ar da yake yi, genuine sana'a ne ko haram ne yake ci? Domin ciyar da yarku haram, shayar da ita haram, da mata sutura na halal, shi ma matsala ce. Wace irin sana'a yake, wani aiki yake, shi ma sai an bincika. Ba kawai mu dogara kan kuɗin da za a kawo kawai a ba mu ba, ba shi ne ba. Muna gane wannan? Bayan wannan, idan aka zo sai a tambaya nan da in yana Jama'aren nan, dukkanmu da muke Jama'aren nan mun san inda masallatan Jama'are suke, a wani masallaci yake sallah. Sai a bibiya limamin masallacin a tambaya, muna tambaya ne game da wane, a ina yake sallah? Eh, wannan na san shi, mutumin kirki ne, mu'amalan da muka yi da shi a masallaci, sallah baya wuce shi, kaza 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 kaza, an dai san yana sallah ko haka ne? Wa'annan su ne sai a koma kuma a ziyara, a ci gaba a taya addu'a. Amma abin da kawai kika sani shine musulmi ne, zai zo ya zauna, ke baki san genotype ɗinsa ba sai ranar aure, baki san komi game da shi ba. Yaran mu suna zaune, za a ɗaura musu aure, wa'annan duk abin da ake yi yanzu ba yi ba. Kin gama soyayya, an gama sabuwa, an yi komai, sai a zo sai can sun shaku tukuna, sai a ce wai a zo a gwada wane ne genotype ɗin shi. Muna ganewa? Ya kamata kowane gida a je a duba genotype, a duba genotype, a san lafiyar yar kuran da ya zo aka masa izini, an san wane ne wannan nan. Mun gane wannan? Cikin abin da ya kamata ta duba, idan abin da ya biyo ba shi, ta san ita wace ce. Cikin counseling ɗin da muke yi shine, a ina kike koyon aurenki? A ina ne muke koyon auren mu? Ƴaƴanmu suna kwance a gida, muna so su zama su zauna a gidan aure lafiya, muna son mazaje su so su, su kimanta su, su daraja su, su martaba su. Amma dai duk wannan abubuwan da nake faɗa, karkab da nake faɗa, ƴarki tana tashi a bacci ƙarfe 6, sai an yi sallar asuba take tashi. Baki gaya mata cewa aure wahala ake sha ba? Baki bata labarin ba? Ke baki gaya mata cewa idan da tana kwanciya a gado ita kaɗai ne ta tashi, rayuwar ta canza ba? Rayuwa ce na wanda tana neman lada, miji yana buƙatan a masa hidima, hidiman kuma na lada, hidiman kuma za ta yi shi ne da farin ciki domin Allah ya bata lada, don abin da ya kawo ta kenan, ta zo bautan auren ne. Yadda ake faɗa, ba baiwa ba ce ba, kuma za ta taɓa zama baiwa ba. Amma abin tambayan shine, tana nema duk abin da za ta yi ta samu lada da saboda ya je account ɗinta, ta deposit a account ɗinta, ta ajiye saboda ranar gobe. Wannan yarinyan ke baki sani ba, ta je islamiyya bata je ba, ke dai kawai kin ganta da Qur'ani da littattafai, ta tafi ta dawo. Garin Allah ya waye, yarinya tana zaune, tana zaune, sai dai ta ɗauki waya ta yi ta chatting, chatting 24/7 tana chatting. Ke kuma uwa kina zaune, baki damu ki mai da hankali akan yarinyar nan ba, ta iya abinci bata iya ba, ta iya abinci ko bata iya ba. Cikin abincin da aka iya Jama'are, cikin abincin Jama'are akwai dashishi. Amarya, kin iya dashishi? Kina dariya, kin iya dashishi? Bata iya dashishi ba fa. Kun gani ko? Na gaya muku na zo Jama'are ai, ba wannan ne ba ne farkon zuwa na Jama'are. Na san a Jama'are one of the best food da suke yi a Jama'are shine dashishi. Haka ne ko? Haka ne? Yanzu idan kika tsayar da ita kika ce ta yi burabusko misali na gero, ta yi burabusko na dawa, muna ganewa? Ta iya? Wanne ne aka taba zama da ita aka san varieties ɗin abinci nawa ta iya? Domin tana neman grade a gidan aure. Idan ta yi mijinta ya fushi, da wane yare za ta ba shi haƙuri? Abinda za a yi training ɗinta kenan. Yaya za ta yi ta ba shi haƙuri? Wannan abin da yake da mahimmanci sosai. Ta yaya za ta yi ta yi sallah? Yaya za ta yi sallah a gida? Kina monitor ɗinta, tana sallah ko tana dodging? Baki monitor ɗinta ba, baki san wannan ba. Abinda hankalinki ya je kawai shine kawai za ta yi aure. Hankalinki ya koma kawai za ta yi aure, baki plans ma auren ba. Ba mu yi plans ma auren. Shi yasa idan kuka lura, yaran mu Hausa Fulani kullum looking very lazy. Kafin ta yi picking up a gidan aure, da ƙazantanta a gidan aure, kafin ta yi picking, wallahi an sha wahala.
Sai ta je ta fara ciwo, ciki ya zo kuma sai ki ganta tana tofa yawo a bango, a nan, a ko'ina tana tofa yawo. Ta tafi gidan aure babu ilimin zamantakewan auratayya, babu ilimin zamantakewan auratayya, babu shi. Tana zaune, ta shiga nan ta fita nan, ta shiga nan ta fita nan. A bari kwana 2 sai ki ci ta kawo ƙara yau, ta kawo ƙara gobe, babu sirri a awanta. To yau ina so mu sani cewa cikin matsalolin da za ta gyara shine ta zamanto tana girmama kanta, tana mutunta kanta, tana daraja kanta. Duk macen da ta san darajar kanta da kimar kanta da darajar kanta, to ta san darajar mijinta. Idan ta san darajar kanta, za ta san darajar iyayen miji, abokanan miji, maƙotanta duka, wallahi za ta sani. Ƴan uwanta za ta san darajar su.